Allah muke ka maimaita.
Thank you very much.
Yau ba an yi jinjarin ba.
Na kirawo shugaban ma'aikata, na kira SSG, ya ce to waɗannan fa da za su sauka, tuni gwamnan ya tanadar musu aiki, saboda haka dole ne a tafi duk inda aiki yake a je a kawo mun na total waɗannan, babu wani magana, na ɗauke su. Kuma sai kuka yi wata sa'a. Sa'a ita ce shekara da shekaru ma'aikatan gwamnati wanda suka yi ma karatun sai ka ji ana biyan su 20,000, 22,000 a wata. Kafin saukarku, cikin ikon Allah mun canja tsarin biyan albashi, mun mai da shi 71,000. Mafi karantar albashi shine naira 71,000, mafi karanta. Amma a da mafi karanta 10,000. To yanzu ku da kuke graduate first degree, graduate second degree, masters, ai kuɗin naku ba. Sa'a ta biyu, duk ma'aikata wanda suke fannin kiwon lafiya, akwai allowances da yawa waɗanda da ba a biya, su ma sun yi karanta. Gashi nan duk mun gyara su tsaf kowane. Wadda aka yi Allah da nan da 'yan ɗan lokaci kankani za ku je ma'aikatar kiwon lafiya, za su haɗu da head of service, kowanne za a karɓi credentials ɗinsa, screening. Wani Allah ya da ba ku letters of appointment, a yi posting ɗin ku asibitoci da yawa don ku je ku fara aiki. Abin da nake roƙon ku, babban abin da yake damuna ko yakan ɓata min rai shine ga yanayi da gwamnatin jiha za ta ɗauki nauyin mutum, wataƙila tun daga firamare ko daga secondary, ta kai shi jami'a ya yi karatu first degree, ta zaƙulo ire-irenku, ta ƙara biya muku master's degrees, ta biya komi, kuma mutum ya dawo. Ga mu da yawa, musamman mata masu juna biyu, wajen haihuwa, yara ga su nan asibitoci ko'ina, sicklers ga su nan ko'ina. Maimakon kuma kai da ka je ko ke da kika je aka yi wannan alheri, ki dawo ko ka dawo ka kwantar da hankalinka, ka zo ka taimaki al'ummarka, iyayenka, iyayenki, ‘yan uwanki, ‘ya'yanku, jikoki nan gaba. Sai ka ji mutum kawai wata jiha ko wata ƙasa da bata taɓa ba da gudunmawa wajen karatunsu ba ta zo ta ɗauke mana. Wannan ba ƙaramin cikas ba ne. Shi yasa muke ƙoƙari duk abin da za mu yi mu kyautata wa ma'aikata, musamman na kiwon lafiya, domin su samu conduciveness, su samu yanayi mai kyau na aiki. Shi muke muna nan mun faɗi asibitocin da za a kai, za ku sha mamaki. Muna nan muna ta gyare-gyare, muna samar da kayayyaki. A maimakon ni kaina as governor da iyayenku da al'ummar jihar Kano, muna roƙon wa Allah wa Annabi, wanda duk ya karɓi offer to ya daure, ya jure, ya zauna a jihar Kano, ya wa jihar Kano aiki domin ci gaba.
In ba za ka tafi, akalla ka yi 'yan shekara 4 ma ko 5. Akalla al'ummar jihar Kano sun san wannan karatu da kai, wannan kwakwalwa da Allah ya baku, to akalla al'umma za su amfana yadda ya kamata. To da haka wannan shine roƙona a gare ku baki ɗaya. Na gode muku, Allah ya muku albarka. Kuma za mu ƙyale ku, iyayenku su ɗebe ku su tafi gida. Amma waɗanda iyayensu ba su samu halarta ba, na gaya wa protocol a aje bus, ɗaya daga cikin bus ɗin da gwamna yake shiga, domin kowanne a cikin ku a kai shi har gida a sauke shi, ya samu ya ga iyayensa ya gaya. Nan zan tsaya, mune muku fatan alheri. Haka kuma duk wanda suka taimaka wajen karatu, musamman su shi kwamishinan ilimi mai zurfi baya nan, wanda shi ne mataimakina, jiya ya tashi zuwa ƙasa mai tsarki domin yin umra, musamman 'yan scholarship, musamman masu ba gwamna shawara akan ilimi mai zurfi da kuma harkar ɗalibai, da kuma sabon kwamishina wanda shi ma dama shi ne advisor akan harkokin ɗalibai, da dukkan al'umma da suka zo wannan guri, muna gode muku kwarai da gaske. Haka ina gode wa wannan wakilci daga Vanguard Newspaper a ƙarƙashin shi wannan general editor, Mr. Jide Ajani, saboda taku-taku da suka zo Kano domin su miƙa min takarda ta cewa wannan karan ma ina cikin gwamnoni da aka zaɓa as best governors in 2020. Haka aka yi. Gode. Kuna tuno musu zaɓe ko? Kun ga yadda Allah yake al'amuransa. Ba ku taɓa zaton abin da ya faru zai faru. Amma yau gashi, Allah cikin ikonsa, gwamnatin da kuka zaɓa ta yi muku wannan. Haka kuma kun yi mana rana, ba za mu manta ba. Ko mutum bai zaɓe ka ba, to ko ɗan uwa, ko ƙanwa, ko ya, ko uba, ko uwa, wani ya zaɓa. Shi ya saka in za ka yi aikin alheri, musamman in Allah ya ɗora ka a kujera wacce take ta al'umma, na ɗaya dai kar ka so kanka. Na biyu, ka tabbatar ka yi adalci cewa kowa naka ne. To da baka san waye ya zaɓe ka ba, waye bai zaɓe ka ba. Ka san wasu da yawa da suka zaɓe ka, amma miliyoyi suna nan ko dubban ɗarirrika wanda suka canza da suka kama maka, baka san su ba. To in za ka yi, kai musamman a kan ku matasa maza da mata, dukkanin ku ƴaƴanmu ne. To da haka duk abin da za mu yi, za mu yi tsakaninmu da Allah, babu maganar siyasa. Kai ku wannan ƙasashen waje babu siyasa. To da haka haka za mu ci gaba in Allah ya. Na gode, assalamu alaikum.